Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na 22. Sai Safa da Marwa yake a gaban gate ɗin gidan, idanunsa akan titin da zai bullo da motar tata, amma shiru kake ji. Fiye da minti 5 babu alamar ta. Sosai ya ji haushinta a yau, ya sani da gangan ne ma ta yi don ta ɓata masa rai. In ba haka ba yaushe ne suka ma taɓa zuwa school tare, ballantana ma ta zo biyo masa. Tun da ta yi masa kuma haka sai ya mata abin da ba za ta manta da shi ba. Ramuwar gayya kenan. Ya juya zuwa cikin gida, zan kicin kuma ya same ta tana fere doya. Ya ɗauki wata wuƙa kuma ya dawo gaban ta ya taya ta. Kallonsa ta yi tana kuma nazarinsa kafin ta ce, "School ɗin fa?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Na fasa zuwa sai kuma gobe." "Me ya sanya?" Ta ƙara tambayarsa, ya yi shiru. "Haka za ka ta zama kuma kana gujewa school kenan?" "Ban taɓa fashin school ba. Ask Mom." "Yau kuma fa?" Ta ƙara tambayarsa, ya ce, "Haka kawai, I'm not in the mood." "You are not in the mood. Shi zai hana maka zuwa school ɗin? You change, Asad. Why are you pretending? Me a ciki kuma idan ka ce man saboda Mina ne ba za ka je ba? Zan dake ka ne ko kuma zan ce saboda menene? Da can da kuke haɗuwa makarantar yi ma kuke haɗuwa yi mata kyau ne na okay da kuke haɗuwa ni na sani ne or what?" Yayi ƙir da ido yana kuma dubanta da wani irin sassanyen kallo. Faɗa take masa amma kamar mai raɗa. Daga yanayin kuma kallon da take masa shi zai sa ka gane faɗa ne take masa. Tattausan muryarta da kuma natsuwarta ne ke burge shi har ma bai son ta daina faɗan. Daga yadda take furta maganar za ka fuskanci, za ka karanci bitterness, wato ɗacin da maganar take yi mata akan harshenta. Sannan kishi ne kuma ƙarara akan idanuwanta shi ke cinta. Ina ma magana ka yi shiru ka wani zira min ido, wato ga mahaukaciya ko? Ya ajiye wukar da doya ya riƙo hannunta bayan ya tada ita tsaye. Kafin tafin hannuwan nasa ya sa ya riƙo fuskarta yana fuskantar ta. "Wallahi bana son Mina, bana haɗuwa da Mina. Idan ke da kike matata baki yarda da ni ba, waye zai yarda da ni? Ni har sai yaushe ne wai zaki so ma yarda da ni? Gift ɗin da kika gani ɗazu, Hajiya ta ce ta kira ni jiya kan magana wai Mina ɗin, kuma na sanar da ita ba zan aure ta ba. Shine Mina ɗin ta bani as marriage wishes. Ashe ba haka ba ne ba. Ni da ke ne mun zama abu ɗaya a yanzu. Ina roƙonki duk wasu inconveniences ki kuma yafe ki yafe su, ki daina kuma tada su, please malamata." Ya haɗa fuskarsa da tata. Shiru ta masa bata kuma amsa ba, zuciyarta kuma na ci gaba da azalzala da kuma azabar soyayyarsa wanda ke linkuwa kuma a bayan kowace daƙiƙa. Jikinta kuma ya soma rawa yanda numfashinsa da ya haɗe da ƙamshin turaren jikinsa na Chris Adam ke bugun kuma fuskarta. Kallonta yake yana kuma observing da ido da kuma zuciya, gabaki ɗaya yanayinta ya sauya. Ya nuna wata mace da ke kuma azabtuwa da soyayya da sha'awa mai yawa, amma kawaicinta da kuma kau da kai ya rinjayi komai. Sai ya sunkuci abarsa ya nufi bedroom da ita. A gurguje rayuwa ta miƙa so da kuma shakuwa sai daɗa ƙaruwa take a tsakankaninsu, musamman ma yanzu da Fara take ɗauke da juna biyu. Tunda ta samu cikin ta kuma daina zuwa Singapore. A cewar Anna dole ne Asad zai riga zuwa yana ganin ta saboda cikin da ke jikinta. Kulawa take samu sosai a gun Anna ɗin, Umma da Abba, sai kuma ƙara narkewa take tana kuma zuba shagwabarta son ranta. Akai akai Asad ke zuwa Najeriya, sati ɗaya ko biyu sai ya koma. Zuwa yanzu kan Fara ta gama sanin ko waye mijinta Asad Aliyu. Ta yarda ita kaɗai ce a zuciyarsa kamar yadda Ummi take ita kaɗai a matar Sadiq. Mutum ne da ya san ciwon kansa, ya kuma san mutuncin ɗan adam da kuma darajar aure. Har kuma mutum ne da ya san soyayya mai tsaya mutum a ƙoƙon rai. Barta kyawun halittar sama Asad is classic da kuma kowace ɗiya mace da ta san ciwon kanta za ta yi wa kanta burin mallakarsa. Zuwa yanzu soyayyar mijin nata ce ta ratsa kowace jinya, kowane jini da jijiya da kuma magudanar jini a jikinta, ta ratsa ƙashi da ɓargo. Asad ya rungume ta ta baya saboda zuwa yanzu baya ma iya rungume ta ta gaba saboda renon cikinta. "Mecece matsalar malamata? Gaya min damuwarki." Ta sauke ajiyar zuciya bayan kuma ta zuge zip ɗin trolley ɗinsa da take haɗa masa kayan tafiyarsa. Ya dawo gabanta ya tsuguna. "Zan yi maki laifi Fara. Aure zan ƙara, zan kuma auri Hauwa'u. Ina son mace a kusa da ni, kin fi kowa sanin irin mijinki.
Ba na son raba ki da karatun ki, hasali ma su Anna sun riƙe ki, wai yawan tafiye-tafiye ɗin nan ya yi min yawa a yanzu, musamman ma yanzu da nake gab da fara exam. Kin san kuwa, kin san Hauwa, kin san tun yaushe kuma nake tare da ita. Ina neman alfarmarki, idan baki amince ba wallahi zan bari. Idan kin amince kuma na yi alƙawarin zamowa mai adalci a tsakankaninku. Tunda ya so magana kallon shi take yi babu ko kyafta har ya gama. Ga wani juyi da take jin cikin tana yi, sannan kuma wani abu ma ya dunƙule ya zo ya tokare ta a ƙirjinta. Kuka take son yi yaƙi zuwa saboda ɓacin rai. Da ƙyar dai ta iya buɗe baki ta yi magana. Ni kuma sai ka sallame ni a yanzun nan. Ba zan iya zama da kai da kuma wata mace ba. Ba zan iya zama da kishiya ba. Kai baka ma isa ba ka ƙara aure ba wallahi. Carab a kunnen Anna da ke shigowa. Waye za a sallama, wa kuma za a ƙara, wa kuma zai ƙara aure? Abban ki ko waye? Sai yanzu kuka ne ya zo wa Fara ɗin. Asad kuwa kusan suman zaunaye. Lafiya kike kuka, me ya faru? Kai da ka sanya ta kuma a gaba kana kallon ta, me ya faru? Ko naƙuda ce kuka yi shiru kuma? Nan ma suka shiru dai sai kukan Fara da ke tashi. Anna ta rarumo mofa ta yo kansa. Yau ga ɗan banza ina magana kayi min shiru. Ya kauce yana dariya. Anna, aure zan yi shine ya zo yana kuma gaya min. Ki gaya masa ya sallame ni, ba zan iya zama da shi ba. Murmushi yana shafa kwantacciyar sumar kanshi. Ganin yadda idanuwanta suka juye tana amayar da raɗaɗin kishin da ke zuciyarta. Anna ta yi zuru tana kallon sa. Waye zai ƙara aure, ko kai ko mahaifinka? Shine dai ban sani ba Anna. Ki tambaye ta wa zai wai ƙara auren ne, ni ma ban sani ba. Anna, shine zai ƙara. Ya ce ni na yi maganar da ke. Ya ce mani wai ya yi maganar da ke, ni na ce kuma zan ƙara aure, ki bari karki haɗa ni da Anna. Yau in fasa komawa ma inda na fito. Baki buɗe Fara ke kallonsa da tsananin mamaki. Wallahi Anna haka ya ce zai auri Hauwa'u. Wai sun daɗe tare, shi yana kuma son wadda za ta kula da shi ne, tunda dai kin riƙe ni kin hana na je wai inda yake. Asad ya matso inda Anna, jikinsa na rawa. Ƙarya fa take Anna. Ai na isa ma na ce kin ke riƙe min mata, ba gashi ni ina kuma zuwa ba. Haka fa na ce Anna ta yi ta kyauta sosai da ta hana miki ma tafiye-tafiye. Saboda tsananin mamaki Fara zuru ta yi tana kallon sa baki a buɗe. Anna ta ce to ko ma dai menene dai ba auren da zaka ƙara a yanzu, kuma Fara tana nan sai ta haihu. Baƙin munafiki kawai ya katse ta. Ballantana kuma ma ban ce zan yi ba. Ni ina ba ta labarin Umar zai auri Hauwa'u ne, auren su wani sati. Wannan ma raina hankali ne Asad ke mata, ta ɓata fuska sosai. Anna ta ce ashe auren Umar ya zo, Allah ya ba su zaman lafiya, ka ce ina neman sama anjima. Anna, har da Jabir fa, duk auren su lokaci ɗaya. Duk auren su lokaci ɗaya ne, kin ga batun zuwa Singapore ma bai same ni ba a yanzu. Auren abokaina da kuma Hauwata, ya faɗa yana kallon Fara. Sarai Anna ta gane Asad zolayar Fara yake da kuma Hauwa, wai Hauwa ta sama. Kai ta fice kawai tana faɗin kai dai ka sani dai, kai dai kullum ba za ka canja ba. Ya juya yana kallon Fara ɗin, duk kin bi kin wani tada hankalinki sai ka ce ba ke ce mai Asad ɗinki ba. Har da wai kiran wai in sallame ki, to ki je ina Fara. Kar fa ki manta Ubangiji Subhanahu wata'ala cewa yayi ku auri abin da ya muku daga ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. Ta yi saurin katse sa. Dan Allah ka auri 10 idan za ka iya. Sai ga hawaye kuma sharar. Abin ya bashi tsoro na ganin wai ta kasa ma fahimtar sa. Shi fa ba wai ya ce zai yi auren ba ne ba. Ya dawo gabanta ne ya tsugunna. Ni ɗin mai Fara, kin manta ni da ke ne wai? Akwai alƙawari tsakankanin mu, meye kuma abin kuka a cikin daga wasa? Ta fusga hannunta ta miƙe za ta fita. Ya sha gabanta ya zagaye ta da hannayensa, kallonta yake har cikin ido. Idan kin ga na haɗa rayuwa da wata kuma to sai a aljanna. You are more than enough to me and I am yours. Ya kuma ƙara rungume ta, ni da ke ne har abada, sai dai tsohuwar yar tsohuwa Anna. Ta yi murmushi wanda ya fito daga ƙarƙashin zuciyarta. Ƙaunar mijin nata ne ta ƙara kwanciya cikin ranta kamar ta haɗiye shi. Don so da ƙauna kam sai ita ma ta kuma rungume shi sosai. Ya sakar mata murmushi yana kuma jin santa ta ko'ina a cikin jikinsa. Sai shirye-shiryen biki ake kenan sosai, kuma Asad ya taka rawa gurin ganin bikin ya ƙayatu na abokan nasa biyu. Yanda suka rufa masa asiri a auren da Fara suka kuma shi ma haka shi ma ya yi gwargwadon ƙarfinsa na ba su tashi gudunmuwar. Alhamdulillah kuma an yi biki lafiya, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya, amin. Sati 2 da biki Fara ta haifi san kacecen yaronta, tabarakallah. Sak mahaifin shi Asad Yaron ma ya fi Asad kyau. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Asad, suke kiransa da Haidar. Ranar bikin kuma sun ga mutane iri-iri har da 'yan gayyar soɗi, ba ma kamar Anti Aisha da Halimsi da Zara Canji.
An yi suna sosai har da masu selfie. Su kuma Anna an shiga selfie, Anna, Umma, Fara da yaranta. Haka ma sauran ƙawaye da kuma abokan arziki da 'yan uwa ma duk sun zo, an sha biki sun kuma sha kaya sosai. Fat mata kuma masu kunya, taskar kuma marubuta duniyar makaranta, sun ci sun sha kuma sun yi rangen kuma sun je da kyaututtuka da yawa. Haidar ya samu kula sosai gun kakanninsa, duk soyayya Fara ta koma kansa. Idan ta yi magana Asad zai ce, "To me ya abin damuwa kuma tunda mijinki yana son ki, mijinki yana ji da ke, mijinki kuma yana kula da ke, ki bar su da Haidar ɗin can mana, ni da ke ne, su bar mu tare." Ta yi dariya haɗi da kuma jan dogon hancinsa tana kallonsa. Bayan kwana 2 ne kuma da biki, wani kuma dare Fara ta dawo daga fitsari, ko da ta laluba ta ji ba jariri, babu alamarsa. Gabanta ne ya matuƙar faɗuwa sosai, hankalinta ya matuƙar tashi. Da ta haska fitilar wayar tata gadon Anna bata ga jaririn ba, tamkar ta fasa ihu, bata san ta yadda ma Anna ɗin har ta yi compartment ta kuma fito ɗakin da sauri. Sashen Abba ta tsira a ido, idan ta je ta gaya masa ba yaro fa, ta san abu mai yiwuwa ne ma a ce an sace yaron a gidan. Hasali ma kuma Abba shine mutum na ƙarshe da ya kawo mata shi jiya ya yi bacci. A gabansa ta shimfiɗe sa, bayan kuma ta yi addu'a suka kwanta kafin ya juya ya bar ɗakin. "Na shiga uku," ta faɗa a hankali bayan ta juya ta nufi ɗakin Asad ɗin da sauri. Fitilar wayar ta ne ta yi amfani da ita, tana neman inda yake a kwance. Ta yi murmushin da ya ratsa har cikin zuciyarta saboda jin daɗi. Ta isa inda suke a kwance ɗin, yana da gingina ya ɗora jaririn a ƙirjinsa. Ta kunna fitilar gefen gadon da suke kwance. Kyau ta ga sun yi mata sosai. Ta sunkuya ta sumbaci goshinsa, haɗi kuma da shafa sumar kansa. A hankali ya buɗe idanuwansa yana kallon ta. Zumburo bakinta ta yi. "Ka firgita ni da yawa, har zan ma tayar da Anna daga kuma bacci." Ya tallabi kan yaron ya kuma ajiye sa gefe. Kana ya tashi zaune yana jiran, yana irin miƙar nan ta masu bacci. Ya dube ta a raunane. "Ko kin tayar da Anna ba za ta ce komai ba, don ta san lokacin ma da na ɗauko sa. Saura ƙiris ma ki kashe mini yaro gun magagin barcinki. Baki ma ji ba dukan da Anna ta miki ba ne." Ta ƙara tuntsirewa ta tashi kuma za ta fice, ya yi sauran riƙo hannunta. "Ina kuma za ki je? Ɗaki mana. Da me ya kawo ki nan? Neman yaro na kuma na gansa. Shi kaɗai ya dame ki kenan ko? Kai ma na ga shi kaɗai ya dame ka. Ka bi layin su Anna kenan." Ya jawo ta ya kuma zaunar da ita kan kafafunsa. "Ni na isa ban kwana nake da shi ne, gobe kuma zan je na bar sa. Ai kin san ke ta daban ce." Ta yi murmushi tana kallon sa cikin son gaskata kalaman nasa. Ya gyaɗa kansa bayan kuma ya haɗa goshinsa da nata. "I will miss you my Fara da rigimarta." Ta yi dariya bayan ta sakalo hannuwanta a wuyansa tana kallon sa. "I will miss you more," amma sai kuma ce shiru. "Amma mi za ka je gun Mina sai kuma ka manta da ni?" Ya mintsine bakin nata. "I told you ki daina min maganar Mina. Sau nawa zan gaya miki Mina is nothing to me and Fara is everything to me. Kina so ne na je muna faɗa?" Ta girgiza kanta bayan ta kankame shi. Sun daɗe suna hirar ban kwana kafin ta ɗauki jaririn nata ya raka ta har ɗakinta, kana kuma ya dawo. Ana na jin su dai ta gyara kwanciyarta. "Kun gama kilbibin naku ko? Ku bari yara kullum suna tare sai ka ce kansu aka fara soyayya." Bayan tafiyar sani da wata ɗaya suka shirya suka nufi ƙauye inda su malam wannan karan har da Abba. Sosai sun sami karramawa mai kyau daga Inna da malam. Abba ya musu kyautar gida a nan Sokoto, suka tarkato su duka suka dawo zama. Duk sanda ya kalli family ɗin yakan gansu cikin farin ciki ne da walwala, shi ma yakan ji daɗi, kuma har gobe yana regretin abin da ya yi, wani lokacin ma har kuka yake yi. Anna kuma take tausasa mai zuciyarsa. Komai ya farko yana da ƙarshe. Mansur, duk abin da kaga ya samu ba rubutacce ne, mutum ne, mutanen nan da kai wa laifi sun yafe, banga kuma dalilin na sanya wa zuciyarka damuwa ba kana kuka. Ya ce, "Dole ne kuka Anna, a duk lokacin da na tuna na raba soyayya ɗa da mahaifanta har tsawon wasu shekaru, na raba uwa da mahaifiyarta da mahaifarta kuma duk sun yafe min, idan ban yi kukan farin ciki ba to me zan yi?"
Yaron da na tsana nake ganin kuma ba zai iya riƙe min ya ba. Gashi a yanzu wai shine jigon rayuwata. Ko ba na raye a yau shine ubanta, jininta ne, yayanta ne, mijinta kuma mahaɗin rayuwarta. Ina godiya ga Allah da Allah kuma ya ƙara yafe mana kurakuranmu gabaki ɗaya. Umma ta amsa da amin. After some months ne Fara kuma ta kammala karatunta lafiya. Abba ya nema mata aiki ta ƙi, bata ga amfanin zaman nata a garin mijin nata ba. Wata uwa mijinta na wata uwa duniya inda kuma take suspecting ma wata na bibiyarsa. Sai ta tarkata takardunta da komai nata za ta je can Singapore ɗin mijin Momi ya nema mata wani aikin. Idan kuma hakan bai samu ba ma za ta jira har Asad ɗin ya kammala su dawo gida Najeriya su fara aikin tare. Kamis ya zo da matarsa da yaransa biyu har inda Abba ya nemi gafararsa da ta Asad ɗin har Fara ma. Daga baya kuma Abba ya mai da shi aiki a kamfaninsa kamar da yadda aka saba. Fara ce na hango zaune a bakin gado tare da tulin kaya a gabanta, sai zuba sake a cikin traveling bag ɗinta. Haidar na gefenta yana kuka, bata damu ba. Kukansa ya shigo ne da kuma Anna ɗin cikin ɗakin tana tambayar ta, wa ya taɓa min zaki? Namiji tamkar da goma a cikin maza. Ta ɗauke su tana kuma yi masa tawai, kai zaki, babanka zaki kuma kakanka zaki. Yaro ka girma, ka girma in ja faɗa ko? Ka girma in ja faɗa. Yana ganin ta kam ya daina kuka ya soma dariya. Anna, ki bar wannan zakin naki. Ina sauri yau kam zan je Singapore. Turus Anna tai tana kallon ta. Na yi magana da ke kan ba za ki je garin ba sai kin yaya Haidar. Na yaye shi kuma yau Anna ki yi haƙuri, yau mijina nake son gani. Anna ta ɗora Haidar ɗan a bayanta tana faɗin, baki isa ba, ƙarya kike yi ki ce wai kin yaye yaro da shekara 1 da wata 2. Shi ne Fara ta zumburo kan bakinta. To ni meye amfanin zama na wai a nan garin ne? Shi Haidar ɗin fa kina ganin ba inda baya tafiya, wannan ƙaton yaro kuma sai in yi ta shayar da shi. Ta fita tana kuma faɗin, ba inda zaki je and I mean it Fara. Har kuka sai da ta yi ranar. Asad ya ji shiru ya kira ta take kuma gaya masa Anna wai ta hana mata zuwa. Anna ke auren ki wai kenan? Kin fi son wai ki zauna da ita kenan? Sai ya tsinke wayar cikin fushi. Tun ranar bai sake kiranta ba, in ta kuma kira baya ɗauka, ta shiga damuwa sosai. Wani sati na zagayowa ta haɗa kayanta ba tare da sanin kowa ba. Washe gari ta bar gidan, sai bayan jirgin su ma ya tashi ta kira Anna take gaya mata, Haidar ɗin fa na yaye shi na bar maki. Anna, idan kin gaji ki kai wa Umma, ga kuma Abba ga kuma Malam da Inna. Anna murmushi kawai ta tsinke wayar. Asad tare da mom yana kuma kwance akan sofa tana kuma daga kicin ɗin tare da mai aikin nata Suzana. Mom, ki yi wa Abba waya kan maganar zuwan Fara. Ba school ba school ba aiki. I don't know why za su hana mata zuwa ne. Ina ji fa saboda mai sunan babanka ne. Idan ka yi haƙuri ai za ka gansu, ko kai ka je mana. Ni ba zan je ba a yanzu, zan jima sosai. Haidar ya yi wayo, ta zo da shi mana. Kai baka da ma mutunci ashe. Ka ɗauke wa Anna Fara ka kuma ƙyale ta, sannan kuma ka ce za ka amshi Haidar. Ai saboda Haidar ɗin ma ne ta hana Fara zuwa. Ka san Anna da son yara. Gidan ba yara ba za su ji daɗi ba. Tsofaffi suna son su ji motsin yaro a tare da su ko yaya ne. Asad ya ce in haka ne to ta bar mata Haidar ɗin. Ni fa ba komai nake mawa ba ma. Fara kin santa da damuwa. Mom ta fito daga kicin ɗin tana goge hannunta da tsumma. Ita kuma Fara ba komai take mawa ba sai kishi. Hankalinta na nan gurinka tana kuma tunanin kada wai wata ta raba ka ta raɓe ka, musamman ma Mina. Bata san Mina tuni ta samu wani ba tunda ta gane zuciya Asad ta Fara ce kaɗai. Ta kuma yadda ta bar this handsome man ɗin with a great personality. Ya yi murmushi yana kallon ta, ne ba Fara kaɗai a zuciyata ba sai ‘yar tsohuwa Anna. Ke sai ina ji da kakar nan sosai. Ta gyaɗa kai ita ma tana murmushi. I see, mu ne ba a so kenan. Ya yi tarab ce, ai ku ba na biyun ku da ke da Umma da Abba da Malam da Inna kunna ku na daban ne ai. Barin ma my son ta ce, har ma ka tuna min maganar wani dokta a nan asibiti. Sanda na je karɓar magani na ga kuma mata da jarirai a hannu, wasu kuwa da cikinsu. Da na tuna halin da nake ciki na soma kuka. Likita ya rarrashe ni, duk tunaninsa wai akan ciwo na ne, bayan kuma na tashi ne. Ya bi ni da kallo yana faɗin, the rich also cry. Asad ya ce su masu kuɗi kan ba sa kuka kenan, ko yana zaton ma talakawa kawai ke kuka. Kin san halin Turawan nan fa, ai da kin gaya masa the poor also loud. Suka saki dariya ga baki lokaci ɗaya.
Bai bar gidan ba kam sai dare bayan ya ci abinci shi ma sai da mom ɗin ta ce, "Yau kuma ba nan za a kwana ba kenan?" "Eh, akwai abin da nake son yi gobe tun da sassafe zan je library." "Allah ya tashe mu lafiya." "Amin." Ya kai ya sa kai ya fice. Sai da ya iso gidan bayan ya yi faki ne ya rufe mota ya nufi cikin gida. Fitilar falo a kashe take yanda kuma ya fita ya barta. Bai yi yunƙurin kunnawa ba saboda gajiya ce fal a tare da shi. Ya sa kai ɗakin sai ya kunna fitilar ɗakin. Da mamaki yake kallon ɗakin ko da ya bar ɗakin a hargitse kwana 2 rabon da ya zauna ɗakin, gashi kuma yanzu komai tsaf. Ya leƙa toilet komai neat. Ya dawo falo ya kunna haske yana kuma kallo.
Farin ciki bai barin baƙin ciki ma a zuciya mu mai kawarwa.
Komai a gyare, komai tsaf. Bai yi tunanin komai ba illa mom ce ta sanya a yi masa gyaran tun da dai dama tana sanya Suzana. Ya faɗa toilet ya wanka ya shirinsa na bacci. Gidan na buƙatar kulawa musamman ma shi. Wani abun ma private issue ne tsakankaninsa da matarsa.
Na goda Allah da ka ban farin ciki da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina in na je sai za na nuna.
Shi ya sanya yake son matar tasa ta dawo. Iyaye sun riƙe ta saboda wani dalili nasu. Ya janyo jikar laptop ɗinsa tun da ya ji ta kuma ba nauyi ya tuna laptop ɗin ma na ɗakin Fara. Ya sauko ya nufi ɗakin. Da lalube ya kunna fitilar ɗakin, idanuwansa ne suka yi kyakkyawan gani Fara zaune a kan darduma. Ta yi to me kike yi a cikin duhu kuma? Da mamaki ya ƙarasa gabanta ɗin ya rungume ta a baya. "Surprise malamata shine ko ki sanar da ni zuwan naki? Kana fushi da ni baka ɗaukar wayana, ta ya kuma zan sanar da kai zuwa na?" Ya ja hancinta yana kallon ta har cikin ido. "Fushi na ba mai ɗorewa ba ne, kin manta ni da ke ne? Ai ba zan iya fushi da ke ba." Ta cire hijabin bayan ta tashi tsaye ne shi ma kuma ya tashi. Ta cire hijabinta ta miƙe tsaye shi ma miƙewa tsayen yayi. "Gaya min ina ka je duk yinin yau?" "Ina tare da mom." Fa gaya min gaskiya ga sweet, ta faɗa tana dariya. Ya riƙo ta yana faɗin, "Gaskiya kenan malamata. Yaushe kika zo?" 4 hours da suka zuwa yanzu. Ina babana? I'm missing him. Nuna min shi mana in ga yanda ya koma. Umma ta ce ya iya wai tafiya har da wai gudu yake wai haɗawa. Ta yi far da ido tana kallon sa. "Only your son shi kaɗai kake missing? Okay to let me go back." Ya yi dariya sosai yana faɗin, "Ke Fara, a son is a son." Ta ce haka kuma a wife is a wife. Not only wife, a sister indeed. Ya yi murmushi kan yana faɗin, "Duk yadda ma kika ce haka ne. Ni da ke ne mun dace. Now tell me about my son. Ta taɓa bakinta. "Na bar wa Anna shi saboda shi take riƙe ni ta kuma hana ni zuwa. Na yaye na kuma bar mata." "Good. Tunda kin bar mata kam sai ki ƙoƙari yau kuma ki samo wa mom da Umma nasu jikokin su ma su samu masu ɗebe masu kewa tunda dai kin bar wa Anna Haidar. Ta kankame tana dariya. "Ban yarda ba, zan je na karɓo yaro na kenan." "Wasa kike yarinya, ni da ke ne yau kam." Ya ja blanket ya lulluɓe su. Farin ciki, jin daɗi, kwanciyar hankali, ɗaukaka tare da kuma rahmar Ubangiji ya sauka a Anna's family. Fara da Asad da kuma yaran su biyar sun rayu cikin farin ciki, so da ƙaunar juna. Haidar na gun Anna da Abba, sai mai bi masa kuma Hunaida da suka kuma bar wa Umma. Ismat kuma suka ba wa Mom. Barak suka ba wa Malam da Inna, su kuma suka riƙe ƙaramar na Aila. Hakan ba wai yana nufin sun raba kawunan 'ya'yansu ba ne. Idan an yi hutu suke tura su in an yi hutu suke tura su. In ka cire Haidar da tun yana ƙarami yake gurin Anna, shi nata ne a cewarta, su ma nasu ne. Asad kuma ya ce ni ma Fara ta wuce. Ya dube ta yana murmushi ya ce, "Ni da ke ne mun dace." To alhamdulillahi wannan littafi masu sauraro ya zo ƙarshe a inda take addu'a tana kuma fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka saurari wannan littafin. Alkhairin da ke ciki, abin da kuma muka samu na darasi da kuma wanda ya sa mu nishaɗi, to muna ƙara gode ma Allah. Wanda kuma idan ya zan kasance kuskure ne muna roƙon da Allah ya gafarta mana. Ni Mama Hanifa nake maku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai mun haɗu a cikin wani kuma sabon littafin. Bisalam. Bismillah.
Farin ciki bai barin baƙin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki na da na tuna ina da kai sai na yi murna.